Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. A wani salo da a iya cewa mai kama da ana yaƙi su kuma suna ga ƙura, gwamnatocin jihohin ƙasar nan 21 daga cikin 36 da ake da su a faɗin tarayyar Najeriya. Rahotanni na ƙyanƙyasa cewa sun nemi bashin zunzurutun kuɗaɗe har kimanin zambar naira miliyan dubu so dubu guda da ɗoriya da nufin cike giɓin da suka samu a ƙunshin daftarin kasafin kuɗaɗensu na wannan shekara. Sakamakon rahoton wani binciken bin ƙwaƙwafin ƙididdiga da aka gudanar ya fayyace cewa daga watan Yunin shekarar 2023 da ta shuɗe zuwa shekarar nan ta 2024, gwamnatocin jihohin ƙasar da ƙananan hukumomin da ake da su guda 777 sun yi habzi da jimillar maƙudan kuɗaɗe sama da kimanin zambar naira miliyan dubu sau dubu bakwai da miliyan 600,000 daga asusun gwamnatin tarayya. Hakan kuma ana kallon tamkar wata fitila ce da ta haska ana samun ƙarin kuɗaɗen shiga da ake watandarsu ga jihohin tun bayan da Tinubu ya janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 da ta gabata, lokacin da aka saba masa layar rantsuwar kama aiki matsayin shugaba mai cikakken iko kuma babban kwamandan askarawan Najeriya. Daɗin daɗawa kuma, a wannan karo ana hasashen kuɗaɗen da jihohin za su samu daga asusun gwamnatin tarayya zai tasan ma kimanin zambar naira miliyan dubu sau dubu biyar da miliyan 500,000, wanda adadin ya zarce na baya da zambar naira miliyan dubu sau dubu uku. A ƙarƙashin sabon tsarin rabon kuɗaɗen shigar da an rawaito cewa mai gayya mai aiki gwamnatin tarayya ita ce za ta yi habzi da kaso mafi tsoka da ya kai kimanin kaso 52.68 cikin 100, yayin da jihohi ke da kaso 26.72, sai ragowar kaso 20.60 da aka ce za a angaza wa ƙananan hukumomi. Waɗannan kuɗaɗen shiga da kuma waɗanda kowanne mataki na gwamnati ke tarawa kansa da kansa ake sa ran gwamnatocin za su yi amfani da su wajen sauke nauyin al'umma da ya rataya a wuyansu kamar yadda doka ta tanada. To sai dai hakan na faruwa ne a matakin tarayya yayin da raƙumar ruwan fayyace nagarta gami da cancantar mabukata ɗarewa kujerun ikon ƙananan hukumomi a nan Kano a zaɓen ranar 30 ga watan Nuwamba da ake ƙara tunkara ke ci gaba da kadawa a tafkin siyasar jihar, wanda har ma babban mashawarci na musamman ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan harkokin siyasa, Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, lakabin kotun koli, ke shawartar 'yan halaliyar jam'iyyar NNPP da cewa su guji afkawa juna da sunan siyasa ko kuma ƙoƙarin yada an gizon wani mabukaci, saboda 'yan Kwankwasiya tamkar 'yan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya. A cewar Honorable Sunusi Siraja Kwankwason, abokan hamayyar siyasa da ke jam'iyyun adawa daban-daban su kaɗai sun ishe su fafatawa tare da mayar da martani a duk lokacin da suka kawo musu kora irin ta siyasa, amma ba 'yan cikin gida ba da ke bin tsarin tafiyar amana ƙarƙashin madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kotun kolin Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso ya yi wannan furuci ne a lokacin da yake jawabi ga dandazon sojojin baka masu kare mahibbar gwamnatin Kwankwasiya a kafafen yada labarai, waɗanda sau tari fiye da sau shurin masaki ake jiyo amansu suna zarmewa tare da haikewa juna ta hanyar nuna fifikon wani mabukaci akan wani.
Babu dare babu rana kullum kare mutuncin Kwankwaso da Kwankwasiya. Dare babu rana kullum tallan mai girma jagoranmu na jihar Kano, Injiniya Abba Gida Gida muke yi har Allah ya bashi gwamnan jihar Kano. Ƙara gode mu ci gaba da yi. Shawarar da zan bayar ita ce a bari a daina taɓa ɗan cikin gida ana rigima. Dai mutum yana jam'iyyar NNPP ko mai iba ruwanka da shi. Ɗan adawa sun ishe ka kai faɗa da su ko ka mayar da martani na siyasa. Duk mutumin da ake cikin tafiyan nan da shi, ka ji wani ina buɗe baki ina wani ya ciki kaɗewa shi. In Wani kana zaune zai ba. Kuna son ku daraja kanku, ku guji ɓata mutumin da yake cikin gida. Ina ba ku shawara, kada kuma a ci gaba da yada aikin mai girma gwamna.
Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso kenan, babban mashawarci na musamman ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan harkokin siyasa. Tun da farkon fari dai matashi dan miji suya, shugaban ƙungiyar NNPP Media Forum reshen Kura Madobi Garin Malam, shine ya fayyace wa Honorable Sunusi Siraja Kwankwason makasudin wannan ziyara da suka kai masa, har ma yake cewa ta gomashin gudunmawar da kotun kolin ke bayarwa a tsarin tafiyar Kwankwasiya dare da rana ya sanya suka ga dacewar su ƙarfafa masa gwiwa ta hanyar kawo masa wannan ziyara.
Duk wanda yake faɗin jihar Kano ya tabbatar da cewa irin gwagwarmayar da Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kotu koli ke a wannan harka, dole a yaba masa kuma dole a jinjina masa. Musamman mu wannan ƙungiya tamu da muka alƙawari za mu taya gwamna aiki 44 local government, duk wata local government da muka je sai an ce mu gaida Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli. Bisa abubuwa da yake na al'umma, taimakon al'umma, jibintar lamarin al'umma, wannan kaɗai muna jin daɗi 100% Muka tabbatar da cewa ya kamata mu yi tattaki mu zo mu kama jinjina kuma mu yaba mai, mu tabbatar da cewa al'umma suna mai addu'o'i, suna mai fatan alkhairi. Wanda yake inda dan jihar Kano ne kai, inda a siyasa dai a jihar Kano, duk wanda yake faɗin jihar Kano ya tabbatar da cewa irin gudunmuwar da Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli yake baiwa tsarin Kwankwasiya a jihar Kano, irin su muke nawa jihar Kano, wanda yake mun tabbatar cewa su ne amana mai girma jagora Injiniya Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso. Wanda yake Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli, kamar yadda muka shigo wannan ofis din naka, mun ga al'umma mata da maza, manya da yara, ana addu'o'i, ana fatan alkhairi. Wanda yake duk jihar Kano babu wani ofis wanda zaka zo ka dinga ganin al'umma wanda yake ka tabbatar da cewa baya gudun kowa, baya gudun al'umma, kowa na sani a harkar siyasar jihar Kano. Kamar yadda muke wannan bincike, to muka ga ya kamata mu tabbatar da cewa mun zo mun ga menene da ake mai addu'o'i, wanda yake ba wai local government biyu ko uku, 40 ko local government, duk inda muka shiga sai an ce mu kai da Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli. Wanda yake akwai abubuwa da yawa wanda yake lokaci ba zai ba mu dama ba, duba da mun ga al'umma suna jiran mu, amma mun tabbatar cewa Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli, duk wanda yake faɗin jihar Kano ya tabbatar da cewa irin gudunmuwar kake ba tsarin Kwankwasiya, muka tabbatar da cewa ya kamata mu ma mu zo mu tabbatar da cewa ga yanayin al'umma da suke ma addu'o'i, suna ma fatan alkhairi.
Matashi ɗan miji suya, shugaban ƙungiyar NNPP Media Forum reshen ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam. Gabanin shiga fagen fayyace nagartar masu zawarcin kujerun shugabancin ƙananan hukumomi da ke ci gaba da ɗaukar hankula, bari a wannan bigire mu ɗan yi ratse kaɗan, alabashi mu karya da kalaman ɗan gwagwarmaya Balaraba Zaura da ya shigo yana martani ga abokan birnin siyasa jagororin jam'iyyar APC Gandujiya, da ya ce yana mamakin yadda ƙuda ke neman haɗa kansa da tsuntsu don kawai ya gan shi da fuka-fukai yana tashi.
Wai yanzu ɗan tsiya-tsiya wai shi ne yake fitowa yake cewa a yi mai almundanar da kuka yi bisa zargi fa kai har an samu ɗan majalisar da kuke 50-50 dan in takara ta zo ka bashi takara. Duk wannan tafka tafkar da kai ta san rai ta yanda abin da kake so wai, amma yau kai kake kallon gwamnati mai daraja irin ta Abba Kabir wai kana a zo a matsa mata da bincike. Wayannan mutanen fa gwamnati fa suka yi ta san rai, amma yanzu sun ga ana yin ayyukan alkhairi, matan aure sun da hayyacinsu, zawara sun da hayyacinsu, amma su za su zo su dinga wannan tafka-tafka. Sannan mun yi kira akan wata hanya da ta shafi Nasarawa. Mai girma gwamna, muna godiya, mun ga an dakatar da aiki. Sannan dole mu jinjina wa DPO da Nasarawa akan abubuwan da ya dole mu jinjina wa area command, sannan mu jinjina wa malaminmu, shugabanmu, mai yin hukuncinmu, mai yin bincike a cikin tsari, OC Malam Kato. Ci gaba da bin ayyukan alkhairi. Tun da ka zo mun ga area nan ta zauna lafiya, ba hayaniya, ba wani suspect. To ci gaba da ayyukan alkhairi. Sannan ɗan takara ta na ciyaman Tijjani Amuru, kai ma ci gaba da ayyukan alkhairi. In Allah yadda mu za mu samu wannan takara da yarda Allah.
Ɗan gwagwarmaya Balaraba Zaura kenan ba kwankwashe cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Kwankwasiyar da aka ce gwamnatin ta a jihar Kano da Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf ke jagoranta a halin yanzu. Aikace-aikacen da take gudanarwa ya mamaye dama da hauni, yadda kuma ake buƙatar agajinta da zarar an yi mata tasani take kai ɗauki domin inganta rayuwar al'ummar wannan jiha. Wataƙila kuma hakan ce ta sanya Hajiya Uwa matar ɗan sanda ta zo da wata sanda tana yin nuni ga gwamnan na jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da aikin wata hanya da ta ce ta gano. Ko da yake sandar tata a iya cewa tamkar wukar fawa ce, bayan yanka tsoka har ƙashi ma tana yanka.
Na ga ayyukan gwamnan jihar Kano, ka san mu security ne na mai girma gwamna. Na je wata unguwa Ana ce mata Mai Allo. Na je na samu 'yan jarida sun je sun ga a daidaita sahu inda yake nutso a cikin unguwan nan Mai Allo. Suka ce da wani mai adaidaita sahu i tsaya, i tsaya a cikin ruwa ana ɗauka dan a kawo mai girma gwamnan jihar Kano i tallafi rayuwar talakawa. Na ce kai, amma wa'annan 'yan jarida Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. 'Yan Fage ya kamata ku mai da ƙwarya gurbinta. Habu Ibrahim Fage dattijo ne mai sanin ya kamata. Na ga inda yake tiritiri da jama'a. Na ga yarinya ƙarama da aka haife ta, ko yaro ne ban dai sani ba, ina hannu ba shi da inda zai yi kashi. Habu Ibrahim Fage ya ɗauki nauyin wa'annan wannan yaro. Sannan na ga wace yarinya da za a yi mata aure ya ba ta kayan ɗaki. Habu Ibrahim Fage ya ba ta keken ɗinki saboda marainiya ce ita, ba uwa ba uba. Ice wannan ga kayan ɗaki, wannan kuma keken ɗinki ne, ga sanda ta riƙe kanta. Don haka babu abin da za a ce da Habu Ibrahim Fage.
Akasarin kantomomin nan an ce masu ƙoƙarin suna yi ne don a sake ara musu waccan dama. Ba kya ganin shi ma abin da yake gidan Goje ne a gidan ƙaura?
Wallahi ko mulƙaran zaratin. Ai Habu Ibrahim Fage tun nan tina muke tare da shi. Gidansa in ka ce salamu alaikum zai ce amin wa alaikum salamu. Matansa suna tiritiri da yan jam'iyya. PA ɗinsa ɗan albarka, ɗan sutura, ɗan mutunci. Ko baya nan zai ce hajiya dan Allah dan Annabi samu guri ku je ku zauna. Yanzu insha Allah za ku gansu ya zo. Ina tiritiri da yan jam'iyya. To me zai hana Habu Ibrahim Fage a maida ƙwaryar biki?
Idan aka yi haka, ya za a yi da ragowar buƙatar mabukata da ke cikin wannan jam'iyya?
Ai sai a zo kowa halin sai kai shi. Ai hali abokin tafiya, haka manya suka ce. Su waɗanda ake yi wa ai sun san kowaye Habu Ibrahim Fage. Ai kaman wannan yaro ne Mojo na Gwale. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Gwale ta yi sa'a. Saboda abin da Abiye yake yi wallahi shi Mojo yake yi. Dan haka mu ba abin da zamu ce da Allah sai godiya. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dan Musa mai Allah mai Allah mai jama'a, kowa ibarka sai yayi ladama. Tunjin bakin aiki na Salma Kandu babban laya farar mace alkyabban mai gida. Matar da ba a yi mata kishiya sai dai a lahira in ana Ubangiji Allah ya baka shugaban ƙasa. In Allah ya baka shugaban ƙasa wallahi Najeriya ta ji daɗi. Najeriya sai dai mai guda, mai shewa mu ce to fa ga gyara ya zo.
Hajiya uwa matar ɗan sandan na ficewa ne ta banmu da Honorable Kamali ya kasai hadimi a gidan siyasar Honorable Injiniya Sagir Koki, wakilin birni a zauren majalisar dokokin tarayya, da yake cewa tsimbiran da ya yi wajen zayyana ƙudurce-ƙudurcen da mai gidan nasa ya kai a zauren majalisar dokokin tarayya ya sanya shi yin komayya dawayya zuwa shirin na iya ruwa domin ƙara daddale yadda aka kwana da ma yadda aka tashi.
Jiya na yi magana akan ƙudurace guda 12 da Injiniya Sagir Koki ya kai su majalisa, har aka yi musu karatu na ɗaya, ana jiran karatu na biyu. Mutane suna ta murna da farin ciki, na sha karɓar wayoyi. Wasu abubuwan da ya ƙara ƙunsa a cikin ƙudurin nan akwai harkar ilimi, akwai harkar kasuwanci, akwai harkar sufuri, jiragen ƙasa, harkar transport na motoci da kuma harkar jiragen sama. Sai kuma harkar noma, akwai ƙudurin da aka yi domin tallafawa manoma na noma da kiwo. Sai kuma harkar hanyoyi wanda dama zaka ga Injiniya Sagir Koki yana cikin wannan kwamitin, zaka sun zo sun duba wa titin nan da ya tashi daga Kano har zuwa Abuja, to su ma za a zo a yi, akwai hanyoyin da za a zo a yi mana a cikin garin Kano. Sai kuma harkar damadamai, ita ma kaga duk tana cikin harkar noma, to a cikin ƙudurin akwai. Sai kuma harkokin jami'o'i da kwalejoji, su ma an sa su a cikin wannan ƙudurin idan za a inganta su a tallafawa ɗalibai. Sai kuma harkar asibitoci, ita ma harka ce wadda gwamnatin tarayya zo ta ƙara shiga ciki domin a ƙara tallafa al'umma. Sai kuma rage wa al'umma raɗaɗi, wanda dama wannan ga gwamnatin tarayya tana yin bada abinci, haka gwamnatin jihar Kano, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana yin ƙoƙari wajen ciyar da al'umma. Shi ma haka Injiniya Sagir Ibrahim Koki haka yake tara al'umma dukkanin mazaɓunan da kake gani na ƙaramar hukumar Birni guda 13, ward ward da chaptoci, haka ake zuwa a kai shinkafa a har da kuɗi. Injiniya Sagir Koki yana wannan ƙoƙari.
Honorable Kamali ya kasai hadimi a gidan siyasar wakilin birni a zauren majalisar dokokin tarayya Honorable Injiniya Sagir Koki. To sai dai kuma yayin da 'yan birnin ke wannan alasan barka da wakilcin wakilin nasu, su kuwa 'yan karamar hukumar Fage tasani suke yi ga nasu wakilin a zauren majalisar ƙasa da Hamisu ɗan Kolo ya shigo yana cewa wai yayi alkawari amma kuma wani tudu wani gangare har yanzu ba su gani a ƙasa ba.
Memba na Fage MB Shehu, in sanar da shi cewar shi fa ɗan babban gida ne kuma ɗan manyan mutane ne. Kuma wannan tsari namu shi ma na Kwankwasiya tsari ne na faɗa da cikawa. Amma ka zo gurin mutanen nan da ke Kwaciri bayan airport tun kafin ka zama memba, ka musu alkawari za ka kawo musu wuta da transformer, amma har yanzu shiru. To mai girma MB Shehu, ina sanar da kai cewar kai ɗan manyan mutane ne kuma gidanku gida ne na faɗa da cikawa. Kuma wannan tsari namu na Kwankwasiya kana kan system ɗin da zaka iya halifanci na Rabi'u Musa Kwankwaso, dan faɗa da cikawa shine tsarinmu na Kwankwasiya. Ya kamata mutanen nan ka zo ka cika musu alkawarinsu, suna ta maganganu. Kuma wannan harka da kake gani, yan Kwankwasiya ne sun fi su 10,000 a wannan area.
Amma ba kwa jira ku ƙara bashi lokaci ba?
Ai mun bashi lokaci shekara ɗaya fa. Alai Aminu, kai kanka ka san shekara ɗaya ai ta yi. To amma dai abin da muke magana, mun yi maganganu da mahukunta na Fage Local Government da shugabanni, suna ta cewa sun gaya masa. To shi yasa na ce tsaya in zo in kira a gare shi, ya kamata ya zo ya kawo wannan alkawari da ya ce zai kawo domin mutanen nan. Mu tsarin mu tsari ne na faɗa da cikawa.
Bakon kwashe Hamisu ɗan kolo ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Fage. Ana hakan kuma da ke an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya siyi kura. Sai ga Adamu Ibrahim Gora, lakabin waye san gobe, na faɗin cewa ba zai watsa wa 'yan Madobi ƙasa a ida ba, a don haka kiraye-kirayen da suka yi masa ya ji kuma ya amsa.
Kiranye-kiranye da 'yan ƙaramar hukumar Madobi suke yi, musamman matasa, na in fito takarar ciyama a ƙaramar hukumar Madobi, shine na amsa kiran jama'a, na zo in sanar da fitowa ta takara. To na amsa, insha Allah na fito takarar ciyama a ƙaramar hukumar Madobi.
Me yasa ka amsa kiran da su 'yan ƙaramar hukumar Madobi suka kenan?
Da na yi advisor a ƙaramar hukumar Madobi, kuma ka gani naɗaɗɗe ne ba zaɓaɓɓe ba. To ta dalilin wannan ka ga na siya wa matasa babura jincan wanda suke harkokin acaɓa, kuma na siyi janareta na raba masallatan amsa salawat har da masallacin juma'a ma. Na ba wa matasa jari iya gwargwado, musamman nan Galadima ɗin nan zan zo in sai manja in je in ba matasa su riƙa sayarwa don su riƙa samun kuɗaɗen shiga. Kuma musamman in Allah ya taimake mu, Allah ya ara mana wannan dama, za mu ɗora akan ci gaba da Madugu ya kawo mana ƙaramar hukumar Madobi ta hanyar ilimi da noma da sauransu.
Wani zai ce dama duk wannan ayyuka da yake a baya kana yi ne domin wannan lokaci na ganin ka samu dama?
Lokaci ne dai da Allah ya ara mun bisa irin niyya da zuciya da muke da ita ta alheri, ta shuka alheri, Allah ya ba mu dama muka yi wannan ayyuka da sauransu. To shine dalilin da matasa da iyayenmu da ƴan uwa da abokanan arziki suka yi mana kira, suka ga cewa wannan abubuwa da muka yi ya ba su sha'awa, suna ganin insha Allah muka Allah ya ara mana dama za mu kawo Madobi ci gaba.
Honorable Adamu Ibrahim Gora, lakabin waye san gobe. Ita kuwa kallabi tsakanin rawuna Honorable SSA Hajiya Kyautar Rodi ɗan Agundi, hadima a gidan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Biki ta zo tana mayarwa ga abokan hamayyar siyasar su da ta ce suna yaɗa raɗe raɗin cewa wai ja ne ya faɗo ja ya ɗauka dangane da sha'anin masallacin Idi.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana shago ana muzuru sai yayi. Injiniya Abba Kabir Yusuf Balarabin gwamna suna saransa, amma kuma Allah yana tofo da ganjin. Yau na ga wasu 'yan midiya marasa kishin ƙasa sun ɗora suna cewa sun zaci gwamnatin su irin ta Gandujiya ce. To mu gwamnatin mu ba ta 'yan amai da lashewa ba ce. Wallahi gwamnan mu Ramadanan gwamna in ya faɗi magana ɗaya take sak, baya kumbiya kumbiya, baya kure mure. Sun ɗora suna cewa wai masallacin Idi waɗanda wai gwamnatin baya da ta basu, wai shi ne girma Injiniya Abba Kabir Yusuf wai shi ya mayar musu wannan guri. To al'ummar jihar Kano, na ga hankalinku ya tashi, kwantar da hankalinku. Gwamna bai ba kowa guri ba, kuma masallacin Idi an ƙwace shi kenan. In Allah da kan nan kan azumi ya zo za ku ga guri an gyara shi fes. Mutanen Kano alƙalai ne, sun ga gurin da yadda aka kididdifa masallacin Idi, ba a shararancin da ba a yi a gurin da ake sallah. Shi kuma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf Ramadanan gwamna da ya shigo gwamnati da kafar dama, wanda ya shigo da sa'a da yawun al'ummar jihar Kano suka sa'ale masa, suka dangwala masa. Kuma Allah da al'ummar jihar Kano ba zai ba ku kunya ba. Da wannan muke godewa wannan MD na KNUPDA, wallahi ka ɗauko ƙwarya ka sa ta a gurbinta. Duk wannan kumbiya kumbiya da kuke da fitar kulle da kuke wai gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, da yadda Allah Ramadanan gwamna sai ya shekara 8 yana mulki. Kuma mu gwamnatin mu ba ta yan anti corruption bace, gwamnatin mu ba ta yan haddiba da ba ke ce, gwamnatin mu ba ta yan amai da lashewa bace. Yau gwamna ya faɗi abu, gobe ya ɗaya. Sakamakon gwamnan su na ba da in ya faɗi abu sai ya dawo ya amansa ya lashe. Al'ummar jihar Kano, ku kwantar da hankalinku. Da wannan nake kira, ina SR, ina yan midiyan mu da su hau midiya su ma su dinga ƙaryata waɗannan makaryatan da suka saba ƙarya da su da jagororin su.
Honorable SSA Hajiya Kyautar Rodi ɗan Agundi, hadima a gidan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Lirwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Aminu Umar Hotoro, Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa, Sani Muhammad Suleiman Hotoro ya ɗauki sautin shirin a na'ura, Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.
Tocin nasara ka tayar.
Ƙaramar hukumar Nasarawa lokaci yayi da za su fito su zaɓi jajirtaccen matashi mai kishi da san ciyar da al'umma gaba. Wato Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye, jajirtacce haziƙin matashi ɗan gwagwarmaya mai kishi da sadaukarwa irin ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Gabna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Babu shakka ko kokwanto, Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye shine ya dace da zamowa shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa a kakar zaɓen shekarar 2024, domin duniya ta shaida yadda yake tiritiri da tallafa rayuwar matasa da ba su ilimi da ba su hanyoyin dogaro da kai da inganta harkokin lafiya. Al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa za su dara su yi godiya ga Sarki Allah, domin Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye yana da ƙuduri na farfaɗo da harkokin kasuwanci da tallafa mata da matasa sana'o'in dogaro da kai da tabbatar da inganta harkokin lafiya, samar da hanyoyi a lungu da sako na mazaɓin ƙaramar hukumar Nasarawa da kuma jika hanta da makoshin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ma sauran al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa. Ƙaramar hukumar Nasarawa sai Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye na Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan saƙo ne daga Nura Imam Girgije na Ogan Boye.
Tawaga ce ta magoya baya. Kafar ka kafar mu.
Al'umma ƙaramar hukumar Dala, ga ɗana halaliyar ku matashi na matasa mai son ci gaban ƙaramar hukumar Dala, wato Honorable Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare. Don kuwa shine zaɓi a ƙaramar hukumar Dalan wanda zai ci gaba da kawo managartan aikace-aikace, kama da bawa mata da matasa tallafin dogaro da kai, haɗa kan 'yan jam'iyya, taimakon 'yan kasuwa da sauran managartan ayyuka a ƙaramar hukumar Dala. Ku dai ku yi cincirin do, ku yi fitar ɗango a ranar zaɓe, ku yi ruwan ƙuri'u ga matashi na matasa Honorable Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare, domin shi kaɗai ne zaɓi a ƙaramar hukumar ta Dala. Allah kai ne Allah, ka tabbatar da Honorable Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Dala. Allahumma amin. Wannan saƙo ne daga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Dala, matasa maza da mata masu son ci gaban ƙaramar hukumar Dala.
Mu jagoranmu.